Bulama Bukarti musulmi, kasancewarsa ahalin sunna mai aƙida wanda ibawa addini gudun ba wanda yake masa baƙin ciki, haka ma muke so, Allah ya saka masa da alheri. Amma kuma me naka kuma na kafirta wani, shi kuma wanda ba nakan bane, shine Malam Abdul Jabbari?
Abinda Abdul Jabbar da yayi zindiƙanci ne, kafirci ne. Bulama ko da yayi wani abu kuskure ne, kuma kuskuren ma wasu sun fahimci akwai kuskure a ciki, wasu sun fahimci ba kuskure a ciki.
Idan ka isa, kai malami kake, duniya za ta mana alƙalanci, masu saurari za su mana alƙalanci. Ka yadda mu zauna da kai, ka tabbatar mun da sahabi ɗaya da Maulana Amirul Wa'izi ne ya zaga. Ka kawo zagin, ka yi bayanin me zagin.
Da haka ba za ka haɗa Bulama Bukarti da Abdul Jabbar ba. Wannan musulmi ne, ahlus sunna, mai aƙida, mai taimakon musulunci, bai da wani tarihi na kafirci ko na rashin mutunci. Wannan kuma zindiki ne. Ko san Abdul Jabbar zindiki ne, ya zagi sahabbai, ya zagi waye, an ji an kure shi, ya kasa kawo hujja. An yi ko bai ba? To ai zalunci ne ka haɗa kafiri da musulmi, ba ɗaya bane, tunda mu ga tubansa ba.
Me yasa ba kwa tsoron kafirta musulmi ne? Me yasa duk wata izza ku da duk wani zafin ku akan ɗan uwanku musulmi kuke yi? Wanda kuka saba da shi a addini ma, wanda bai yadda Allah da kuke bautawa shi yayi masa bauta ba, me yasa ku shi kuke samun sassauci da lalima wurin kiransa ko magana a kansa, amma wanda yake la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuke kausasawa da zafafawa?
Idan ka isa, ka yarda cewa kai malami kake, waɗannan zantukan da ka faɗa, ka ce Maulana Amirul Wa'izi na zindiki ne, ka ce Maulana Amirul Wa'izi ne yana zagin sahabbai, ka yadda ka zo ka tabbatar mana da cewa Maulana Amirul Wa'izi ne zindiki ne, yana zagin sahabbai. Ka kawo sahabin da ya zaga.
Akwai malaman da suka shiga cikin wannan maganar da wasu daga cikin su na yi niyyar na musu raddi sosai, amma sai na gano dalilin da yasa suka shiga. Kun san dalilin da yasa suka shiga? Akwai wani na yar talla, na shiga fejinsa, sai suka shiga suke so wai su danganta Bulama Bukarti da Abdul Jabbar. Abinda Abdul Jabbar da ya yi zindiƙanci ne, kafirci ne. Bulama ko da ya yi wani abu kuskure ne, kuma kuskuren ma wasu sun fahimci akwai kuskure a ciki, wasu sun fahimci ba kuskure a ciki. Da haka ba za ka haɗa Bulama Bukarti da Abdul Jabbar ba. Wannan musulmi ne, ahlus sunna, mai aƙida, mai taimakon musulunci, bai da wani tarihi na kafirci ko na rashin mutunci. Wannan kuma zindiki ne. Ko san Abdul Jabbar zindiki ne, ya zagi sahabbai, ya zagi waye, an ji an kure shi, ya kasa kawo hujja. An yi ko bai ba? To ai zalunci ne ka haɗa kafiri da musulmi, ba ɗaya bane, tunda mu ga tubansa ba. Kuskure ne ka ce wannan. Yana daga cikin abin da ya sa lokacin da aka case ɗin Idris Abdulaziz muka zo muka kare shi, saboda abin da Idris Abdulaziz ya faɗa musulunci ne, amma sai ake so amfani da wannan wai don a yi musu hukunci ɗaya da Abdul Jabbar. Da haka Bulama Bukarti bai yi laifin da ma hukuma za ta kira shi ta mai tambaya ba, balle ma har a danganta shi da Abdul Jabbar. Su kuma abin da yasa suke yin haka, shi Bulama Bukarti lokacin da aka yi case ɗin Abdul Jabbar, kamar yadda nake jin labari, ya shiga ciki, ya shiga ciki a matsayinsa na, ban san dai ta hanyar da ya shiga ba, wallahu alam.
Malam Barista, a sassauta mana. Malam Barista, a sassauta, a dinga samun sauƙin ra'ayi, a dinga samun taushin hali mana. Allah ta'ala ta yi ko kira za a yi, a yi wato kira cikin tausasawa da hikima. Kada a yi abin da yake garin sai an ƙura lamba kuma a zo a jefa kai cikin halaka. Malam Barista, me yasa ba kwa tsoron kafirta musulmi ne? Me yasa duk wata izza ku da duk wani zafin ku akan ɗan uwanku musulmi kuke yi? Wanda kuka saba da shi a addini ma, wanda bai yadda Allah da kuke bautawa shi yayi masa bauta ba, me yasa ku shi kuke samun sassauci da lalima wurin kiransa ko magana a kansa, amma wanda yake la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuke kausasawa da zafafawa, kuke dora musu kafirci da kafirtawa da kai su wutar jahannama? Me yasa kuke wannan abu? Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, mu ji tsoron Allah, mu gane wata ɗa'ifa ko wata ƙungiya ba fa ita ce musulunci ba. Kar mu ɗauka cewa duk wanda baya ƙungiyar mu, ƙungiyar nan da ita kanta ƙungiyar nan biɗa ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wata ƙungiya da ikira da wani sunan ahlus sunna da sunan da ya ƙungiya babu. To ashe ita kanta ƙungiyar da ake takama da ita, ake ganin ita ce musuluncin, ashe ita kanta biɗa ce.
Ƙungiya ta hana mu adalci wa 'yan uwanmu musulmi. Duk wanda baya tare da mu sunansa kafiri, wanda baya tare da mu sunansa zindiki, wanda baya tare da mu, a'a, sai mu dinga ƙoƙarin kai shi wuta, ko da abubuwan da yake yi a aikace waƙi ya nuna ya ma fi mu kusanci da Allah, ko ya fi mu yin abin da Allah da manzon Allah yake so, in dai baya cikin ƙungiyar mu kawai sunansa kafiri. Me yasa muke yin haka mu musulmi? Yaushe ne kanmu zai haɗu ne dan girman zatin Allah? Yaushe za mu samu wannan haɗin kan? Ka kira Bulama Bukarti musulmi, kasancewarsa ahalin sunna mai aƙida wanda ibawa addini gudun ba wanda yake masa baƙin ciki, haka ma muke so, Allah ya saka masa da alheri. Amma kuma me naka kuma na kafirta wani, shi kuma wanda ba nakan bane, shine Malam Abdul Jabbari, shi kuma kai tsaye ka ce an haɗa kafiri da musulmi, ma'ana Bulama Bukarti musulmi, Malam Abdul Jabbari kafiri. Ba kwa jin wani abu a cikin ranku ne? Ba kwa jin wani abu a cikin ranku ne? Dan Allah, dan Annabi, mu ji tsoron Allah. Yanzu da kanka kake faɗa, gashi wani ɗan uwanku kun zo, shi isa kuka je kuka bashi kariya, haka kake faɗa. Saboda kai a tunaninka abin da ishi musulunci ne. Ya fito ya ce baya neman taimakon Annabi Muhammadu, wal iyazu billahi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda sai da ya gama jero waɗanda duk ya raina a idansa, Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Abdulkadir Jilani, Shehu Ibrahim Inyas, sannan kuma i ɗauko sunan shugaba sallallahu alaihi wa sallam ya jera a cikin waɗannan da ya raina din, kuma ya ce ko shi baya neman taimakonsa. Amma kai a fahimta ko wannan daidai yayi, har kake ikirarin kun je kun bashi kariya. Amma wanda kullum yake maganar a fito a tsarkake zantukan da ake ganin suna cin zarafin musulmi, suna cin zarafin jagoran musulunci, shine Muhammadu Rasulullahi, shi kuma wannan kafiri ne a gurinka saboda ya saba da kai a ƙungiya, ya saba da kai a ƙungiya. Yaushe ne za mu dinga kallon duk wanda yake la ilaha illallah kada mu kafirta shi? Yaushe za mu fara wannan tunanin? Yaushe ne za mu fara yi? Yaushe ne za mu fara? Dan Allah, dan Annabi, mu ji tsoron Allah, mu dinga sassauta ra'ayi da aƙida. In fa an tashi lahiran nan ba fa wanda zai tambaye ka wani izala, ba wani wanda zai tambaye ka wannan. Abin da kawai za a tambaye ka, ya kafa Allah, ya kai manzon Allah da'a. Kuma abin da muke yi ba da'an manzon Allah bace, ba da'an manzon Allah bace, ba koyarwar Annabi muke bi ba wurin ƙoƙarin kafirta wanda muke tare da su, wayanda kuma wataƙila suka nesanta da mu, su kuma ba ma ruwanmu da su, ko ta su ma ba mai. A'a, duk rigingimin mu yanzu a tsakanin musulmi ba mu da wani abu na ƙaunar juna sai rigima. Dan wannan ƙungiya ya kafirta waccan, dan waccan ƙungiya ya kafirta wannan, duk mu an ban mu mu kawai a tsakanin mu sai cin juna muke, mun zama gaiwa cikin ki da kanki. Maimakon a yi da'awa a yaɗa musuluncin inda ba musuluncin, a kai shi inda ba su fahimci musuluncin ba su fahimta, to kuna wannan hargitsi matin, kuna zagin junan, kuna kafirta junan ku. Wanda baya ciki sai ya ce shi ma in ya shigo to wai ma ina za shi? Izala zai je ko Tijjaniya ko Kadiriya ko Shi'a ko Izala? Sai ya ce to ina zai je? Dan zai fahimci cewa musuluncin a rarraba shi kashi kashi, kuma duk wanda baka nan wancan baya ɗaukan ka musulmi. Ne mana kaina nasiha, ne muku nasiha, musamman barista, dan Allah a ji tsoron Allah, a yi abin da yake na daidai, za a haɗu da Allah lafiya. Allah ta'ala ya tsarkake zuciyarmu, ya ba mu ikon bauta masa ta hanyar da yake so, ya kuma ba mu ikon yi wa sayyidina Rasulullahi biyayya ta kowace fuska don alfarman Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Me zagin sahabbai? Faɗa min sahabi ɗaya da Maulana Amirul Wa'izi ne ya zaga. Me laifin an Maulana Amirul Wa'izi na? Ku kuka ruwaito, kuka inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waiha ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya. Annabi ya ce Ammaru tawaga azzaluma za ta kashe shi. Kuma haka ta faru, tawaga azzaluma ta kashe shi. Me zagin sahabbai? Don haka cewar da kai Maulana Amirul Wa'izi ne zagin sahabbai, to muna ce maka ƙarya kake yi. Kuma idan ka isa kai malami kake, duniya za ta mana alƙalanci, masu saurare za su mana alƙalanci. Ka yadda mu zauna da kai ka tabbatar mun da sahabi ɗaya da Maulana Amirul Wa'izi ne ya zaga. Ka kawo zagin, ka yi bayanin me zagin. Ni kuma zan tabbatar wa duniya ƙungurmin jahili ne kai. Kuma idan ka isa, ka yarda cewa kai malami kake, waɗannan zantukan da ka faɗa, ka ce Maulana Amirul Wa'izi ne zindiki ne, ka ce Maulana Amirul Wa'izi ne yana zagin sahabbai, ka yadda Zo ka tabbatar mana da cewa Maulana Amirul Wa'izin zindiki ne, yana zagin sahabbai. Ka kawo sahabin da ya zaga, ka kawo abin da ya na zindiƙanci. Ni kuma zan nuna wa duniya babu zindiki irin ka, domin dai matsawa aikin da Maulana Amirul Wa'izin ne yake yi shine zindiƙanci a gurinka. To tabbas babu zindiki lamba ta ɗaya irinka, wanda yake kallon annabinsa a waɗannan fuskoki da waɗannan miyagun ruwayoyi da aka jingina na naƙasu da tawaya ga Sayyidina Rasulullahi. Haka in ka isa, buɗaɗɗar wasiƙa ta gayyata, ka yadda mu tattauna da kai, ka gaya mana sahabi ɗaya da Maulana Amirul Wa'izi ne ya zaga. Idan kuma baka yadda ba, kuma baka kawo sahabin da ya zaga ba, baka kawo zagin ba, to duniya ta shaida kai maƙaryaci ne lamba ta ɗaya. Maƙaryaci kake lamba ta ɗaya, kuma billahi azimi ba za ka iya kawowa ba. Kuma billahi azimi ina da yaƙinin ba za ka yadda mu zauna ka kawo inda sahabin da aka zaga da zagin da aka masa. Na gaba, ka ce Maulana Amirul Wa'izi na kafiri ne. To nan ba zan ce komai akai ba. Ba zan ce komai akai ba. Maulana Amirul Wa'izi na kafiri ne, wannan ba zan ce komai a kai ba, face iya wannan ya ishi duk mai sauraron ka matsawai yana da ƙaramcin hankali ya tabbatar da zantukan da kake yi wuta ƙiyayya bala'i ce ta Maulana Amirul Wa'izina take ƙuna zuciyarka. Shi yasa ka rasa me ma za ka faɗa, ka ce wai Abdul Jabbari kafiri ne. Da haka ba zan ce komai ba, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Duk wanda ya jefi wani da kalmar kafirci, ya zama shi ba kafirin ba ne, to kalmar za ta koma kansa. Don haka mun ƙalubalance ka, mun lakaci hancinka, in ka isa ka fito ka tabbatar wa duniya kafircin Maulana Amirul Wa'izina. Idan ko baka yi ba, to waɗannan da suke zaune a gabanka su san kai ne kafiri lamba ta ɗaya, ba in ji Sharif ba, ba in ji Malam Abdul Jabbar ba, in ji Annabi Muhammadu. Domin za ta koma kanka wannan kalmar da ka jefe Malam Abdul Jabbari da ita. Ko dai ka fito ka tabbatar wa duniya kafircin Malam Abdul Jabbari, ko ka yi shiru ka tabbatar wa duniya kai ne kafiri lamba ta ɗaya, ba in ji ne ba, in ji Annabi. Domin idan dai ka kasa tabbatar da kafircin Maulana Amirul Wa'izina, to kalmar nan fa za ta koma kanka, in ji manzan Allah. Don haka ba tsawaitawa za mu yi ba akan dama baka yi magana ta ilimi ba, wanda kuma ba za ka iya yin maganar ta ilimi ba, ba za ka iya ba. Idan kuma za ka iya maganar ta ilimi, filin buɗe yake, za ka iya shigowa ka ɗauki duk wata nukuɗa da kaga ta maka daga cikin nukuɗar da Maulana Amirul Wa'izi ne tattauna, ka ɗauke ta ka tattauna tattaunawa ta ilimi. A ranar za mu nuna wa duniya ƙungurmin jahili ne kai, baka san komai ba. Idan kuma kana ganin cewa ba haka ba, sai mu ce to falyatafaddal mashkuran ma'ajura, ka shigo dagar ka ɗauki duk wata matsala da ta ka tattauna ta tattaunawa ta ilimi. To ranar za mu maka tsirara a tsakiyar kasuwa. Amma don ka yi zagi, ka ci mutuncin Maulana Amirul Wa'izina, wannan za mu baka amsa daidai. Ba za mu yi zagi ba, ba za mu ci mutuncinka ba, za mu hankaltar da masu saurarinka da masu bibiyarka. Ka ce da yana zagin sabai, mun kalubalance ka, ni na kalubalance ka, ka kawo sahabi ɗaya da ya zaga, ka kawo gurin, ka kawo zagin. In ka isa ka yadda mu zauna ka kawo waɗannan abubuwa. Ka ce zindiki ne, in ka isa ka fito ka tabbatar da zindiƙancin na Maulana Amirul Wa'izi. Mu kuma a ranar za mu bita maka karatun da duniya za ta tabbatar da cewa kai ƙungurmin jahili ne. Ka ce yana zagin sabai, ka ce zindiki ne, ka ce kafiri ne. Wannan mun gaya maka, hadisin Annabi ya isa.
Ko dai ka fito, ɗayan biyu ne, ko ka fito ka tabbatar da kafircin Maulana Amirul Wa'izi Malam Abdul Jabbar, yadda kace kafiri ne, ba a haɗa ahlus sunna, game da kace ba a haɗa ahlus sunna mai taimakon addini da kafiri zindiki mai zagin sabo. Don haka ko dai ka fito ka tabbatar da kafircin Maulana Amirul Wa'izina ɗaya, ko kuma ka yi shiru kaliman nan ta dawo kanka, ya zama kai ne kafiri lamba ta ɗaya, kuma in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba in ji ne ba. Daga ƙarshe ya rufe ya ce wai ‘yan uwa da ɗalibai na social media, ɗaliban Maulana Amirul Wa'izina da suka dinga yin fasting akan gwada kamanceceniyar zaluncin da aka yi wa Maulana Amirul Wa'izina da kuma me ake cewa da wannan zaluncin da shi wannan miskinin ya tasawaye wa wancan bawan Allah da ake cewa Bula. Wannan me ake cewa kan maganar da yayi, wadda suka so su juyar da ita, su ɓata shi ɓat, su shafa masa baƙin fenti, su ce ya zagi manzan Allah. Domin me? An riga an mai da mutuncin Annabi karin farauta. Duk wanda ake son a ga bayansa kwaf, sai a ce ya zagi Annabi, ku kashe shi, ya zagi Annabi. Alhali wataƙila in ka auna abin da suka ce ya faɗa da abin da yake kimshi a littattafan musulunci da aka gaya wa Annabi, bai kai ɗayan ɗarin abin da yake littattafan musulunci da aka gaya wa manzan Allah. Amma su waɗanda suka gaya masa, suka rubuta littafin, suka gaya wa Annabi, ana ce musu radiyallahu anhu, ana jinjina su, ana ce musu radiyallahu anhu, ana rubuta sunansa, ana shanyewa masu shanyewa. Haka wannan shine abin dama ba tsawaitawa za mu yi ba. Wannan ita ce amsa kai tsaye zuwa ga wannan miskinin bawa. Duniya kuma tana jin ka, tana jina, kamar yadda kake faɗa haka nake faɗa. Kuma ko gobe ka koma matsawa ka faɗa, za mu matsa gaba. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi shine wannan abin da ya faru, wanda a gaskiya haƙiƙani ni ban sai na yi magana akan abin da ya faru da shi wannan bawan Allah ba, wannan ɗan jaridan da ake cewa Bula. Ban so na yi magana a kai ba, dole ne ta zama ban so in ce komai ba a kai. Domin me? Shi wanda abin ya faru da shi, matsawar Allah ya azurta shi da mafi ƙaramcin hankali, zai tabbatar da cewa wata koriyar danja ce Allah subhanahu wa ta'ala yake haska masa, kuma Allah yana son sa, shi yasa yake haska masa wannan koriyar danja. Domin me? Ka'ida ce, duk wanda ya zare kan sakalin zalunci akan wani, to lallai komi daren daɗewa wannan kan sakalin zaluncin zai jiyo a kansa. Kuma gatan da Allah zai maka, wannan kan sakalin ya juyo kafin kan sakalin ya juyo kanka.